Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma wakilan ɗan wasan tsakiya na Real Madrid, Toni Kroos, sun ba shi zaɓi kan komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Tsohon ɗan wasan tsakiya na Manchester United, Jesse Lingard, ya koma ƙungiyar FC Seoul ta Koriya ta Kudu. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Real Madrid da Lille kan ɗaukar ɗan wasan baya Leny Yoro. Wakilan ɗan wasan tsakiya na Real Madrid, Toni Kroos, sun ba shi zaɓi kan komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Kroos, mai shekara 34, ya shirya zama ɗan wasan kyauta a lokacin kaka, amma yayin da aka rawaito cewa an tuntuɓi Juventus domin ya koma ƙungiyar, ɗan wasan da yiwuwar ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi a Bernabeu a yanzu haka. Tsohon ɗan wasan tsakiya na Manchester United, Jesse Lingard, ya koma ƙungiyar FC Seoul ta Koriya ta Kudu da kwantiragin shekara 2 a ranar Alhamis, wanda ya sa ya zama fitaccen ɗan wasan ƙasar waje da ya taɓa komawa Koriya ta Kudu da taka leda, wato K-League. Ɗan wasan mai shekara 31, ɗan wasan da ya kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya tare da Ingila a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa da League Cup da kuma lashe kofin FA tare da Manchester United, ya kasance ɗan wasa wanda ɗan wasan kyauta tun lokacin da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a ƙarshen kakar wasa ta bara. FC Seoul, wacce ke wasa a filin wasa na gasar cin kofin duniya na Seoul, tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka fi samun goyon baya a gasar Koriya ta Kudu, wato K-League, kuma ta lashe gasar sau shida a baya-bayan nan a shekarar 2016. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Real Madrid da Lille kan ɗaukar ɗan wasan baya Leny Yoro, a cewar jaridar Marca. Madrid na neman siyan ɗan wasan baya na tsakiya, kuma tuni ƙungiyar ta Ligue 1 ta bayyana tana son ɗan wasan nata mai shekaru 18 da haihuwa. Ƙungiyar suna neman kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 60 akan ɗan wasa Leny Yoro, amma ƙungiyar ta La Liga na tunanin za su iya sasantawa da ƙungiyar idan ɗan wasan ya shiga shekarar ƙarshe a kwantiraginsa a kaka.